Duk wanda muka yi wa'azi da haushi, Allah ba shi haƙuri, Allah ya kuci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba. Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kar ransa ya ɓaci sai ka daina. Me ne rigima? Allah ba shi haƙuri, ransa ya ɓaci, ba haka so ba. Tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mu ransa ya ɓaci. Haka kawai ta faru ba mu so ba, kai Allah baka haƙuri, amma sai an yi wa'azi. Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kuma za ka yi wa'azi shi kenan ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka. In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a ya bi sauran mutane, ya bi cikin gama garin jama'a. A aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kishi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki, babu wannan a duniya. Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me yake kin ka, dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwaɗa ne, kana da zane abin da ka baka da zane, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kin ka. In dai dan wannan ne, to na ƙara riƙe. In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan gurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah yayi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalen Allah, sai ka zura masa ko mai nan rikici a ciki, me na tashi hankali. Ina fata mun